إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yau Ramadan. Okay. Yau Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Rayuwa zuwa wannan lokaci ya ba mu damar haɗuwa Siddiq radiyallahu an a nan Herogana, wadda muke haɗuwa domin karatu ga ummahat, wato iyaye mata, wato suratu Hal ata alal insani hinun min ad-dahri. Mun tsaya aya ta 2, za mu tashi aya ta 3 insha Allah a cikin wannan sura. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, abin da Allah yake rabawa na ‘yantawa da rahama da gafara a cikin wannan wata, waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka riski dacewa tare da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya rinka jarraba ɗan adam har ya kai matsayin mataki bayan mataki, har ya kai matsayin da Allah ya sanya shi yana ji, sannan kuma ya zama mai gani. To wannan mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa, Allah subhanahu wata'ala bayan an hura wa mutum rai, ake umartan mala'ika ya zo a tsara masa rayuwarsa, ajalinsa, zuwa yaushe zai rayu, ba wanda zai wuce wannan. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa wani za a samu ran da ake haifansa ma yake rasuwa. An haife shi kenan, an jima kuma sai a ce ya koma. Wani kuma yana ɗan guje-guje, yana ɗan ƙaramin yaro, za a yi zazzaɓi ko wani rashin lafiya, shikenan sai Allah ya karɓi rayuwarsa, iya ajalinsa kenan. Wani kuma ya taso yana matashi, ajalinsa a wannan tashin ba zai wuce ba. Wani kuma ya girma sosai, wata har ta tsufa, ta tsufa sosai, sannan tukuna Allah ya karɓi rayuwarta. Don haka kowa da ajalin da Allah ya yi masa. Sannan tun mutum yana ciki ake rubuta masa arzikinsa. Hatta ɗigon ruwa da mutum zai sha an rubuta yana cikin ciki. Da zai sha ruwa, zai je guri kaza, zai dawo, zai zauna, me zai samu, me zai zama. Shi yasa duk abin da mutum ya ga ko ya yi masa jinkiri, to ya yi fatan haka ne alkhairi a gare shi daga gurin Allah. Babu wani abu na rayuwa face Allah subhanahu wataala ya tsara shi, lokacin da zai faru in yayi haka nan. Babu wani abu na samu face Allah ya tsara shi, lokacin samun idan yayi sai an samu. Wani kuma yana samu, wani kuma yana rasawa, duka wannan bisa kaddarawar Allah ne. Allah ya kaddara rayuwar mutane, shi yasa akwai imani bi alqada wal qadar, ƙarƙashin iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Wato imani ɗaya daga cikin rukunan imani, ai imani da kaddara mai kyau ko kuma na alkhairi ko kuma sabanin alkhairi. To ƙarƙashin wannan Akwai alqada wal qadar. Allah subhanahu wataala ya zartar, ya hukunta abun da zai faru ga kowa. Kuma kullum ana sake dubawa, Allah yana sake bibiyan abun. Kamar misali a shekara, a cikin kowace Ramadan, Allah subhanahu wataala akwai Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ana duba rayuwar kowa ne a ciki. Wane daga wannan shekaran dama an riga an kaddara tun fil azal zai zama kaza, to daga wannan shekaran ne abun zai gudana. Wane kuma daga wannan shekaran ne zai koma kaza, wane kuma daga wannan shekaran za a yi kaza. Ana kaddarawa. Sannan kuma akwai kaddara yaumiya. Kullum Allah subhanahu wataala yana cikin aiki, baya gajiya, baya gyangyaɗi balle yayi bacci. Kullum yana cikin aiki. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Mutane da suke cikin sammai da abunan halittu da suke cikin sammai da ƙasa suna roƙon Allah. Wani ya ce, "Ya Allah, ba ni kaza," sai Allah ya bashi. Saboda yawan addu'a da mutum yake dagewa akan wani abu, sai Allah ya kaddara wannan abun sai a bashi. Wani kuma a karɓi wani abu daga gurinsa, wani kuma a ɗaga shi daga wannan garin ya koma wancan garin. Arzikinsa yana can yanzu, ya gama cinye arzikinsa a Gombe ya koma wani gari, ko kuma ya gama cinye arzikinsa a wani gari ya dawo Gombe. Kowa da yanda Allah ya tsara masa. Wannan ana yin sa tun mutum yana cikin ciki ne. Allah subhanahu wataala ya kaddara komai. Don haka mutum yana cikin ciki, bi katabi rizqihi wa amalihi, bayan ajalihi, ajalin mutum, sannan rizqihi, arzikin mutum. Babu wata rai da arzikinta zai kubuce mata ko ta kubuce masa, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fa ajmilu fi talab," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace, ya ku mutane, ku kyautata wajen neman arziki. Kar mutum ya ce sai ya nemi kaza da ƙarfi ta hanyar haram. A'a, arziki ɗin nan Allah subhanahu wataala ya rubuta, ya kaddara, babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Abunda Allah subhanahu wataala ya kaddara mutum zai samu, ba zai bar duniya ba sai ya samu. A'a, kuɗi ne, a'a, kaza ne, gidaje ne, motoci ne, menene, kowa sai arzikinsa ya zo ya samu kafin nan tukunna ya mutu. Don haka lan tamuta nafsun hatta tastakmila ko hatta tastawfiya rizqaha, sai rai ta cika arzikinta tukunna take mutuwa. Wannan arzikin an rubuta shi ne tun mutum yana cikin ciki yana kwance, kuma ko namiji ko ta mace, kowa da arzikinsa, kowa da abun da zai yi, kowa da inda zai rayu, kowa da 'ya'yan da zai haifa, kowa da 'ya'yan da za ta haifa, da jikokin da za ta yi, da rayuwar da za ta yi, da inda za ta rayu, duk gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Sai dai mutum yana yawaita addu'a ya samu alkhairi, ya samu ƙwarai, ya samu alkhairi. Kullum abun da mutum yake addu'a kenan. Amma duk abun da ya same shi, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai same shi. Allah subhanahu wata'ala cikin ciki babu wani ɗan adam face an yi masa wannan. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, sannan kuma sai amal na mutum, shi ma za a kaddara tun yana cikin ciki. Wato zai zamanto shaqiyun aw sa'id, wato mutum zai zamanto mutumin ƙwarai ne ko kuma saɓanin mutumin ƙwarai. Allah yana duba halittar mutum tun asali lokacin da ya shafi bayan Annabi Adam, dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan lokaci an tada zuriyar Adam alaihi salam, kowa yana nan tsaye. Allah ya shaidar da mutane, shin wa za ku bautawa? Kowa ya ce Allah zai bautawa. Shine amana da Allah ya bijiro da ita ga sama da ƙasa suka kasa ɗauka da duwar watsi. Ɗan adam ya ɗauka ya ce zai bautawa Allah. Shine Allah subhanahu wataala ya ƙaddara mutane suka zama cikin tsatson juna wadda Allah ya kaddara. Wani zai zama daga cikin tsatson wane, wani zai zama ɗan wane, wani zai zama jikar wane, wance za ta zama ‘yar wane, za ta zama ‘yar wance. Hakanan Allah ya kaddara aka yi ta aihuwa a yadda tsarin rayuwar duniya da Allah ya tsara ta. To a wancan lokaci Allah ya san waɗanda suke mutanen ƙwarai, ya san waɗanda suke masu imani, waɗanda ko an aiko manzanni ko ba aiko manzanni ba, su asalinsu mutanen ƙwarai ne. Waɗanda kuma in an aiko manzanni ma ba za su zama mutanen ƙwarai ba, Allah subhanahu wataala ya san su. Don haka sai Allah subhanahu wataala tun mutum yana cikin ciki kafin ya fito ake kaddara masa da rubutawa abun da Allah subhanahu wataala ya tabbatar daga shi wannan mutumin, sai a tabbatar da shi. Shine ko ya zama shaƙi ko ya zama sa'idi, ko ya zama mutumin ƙwarai ko ya zama mutum mai tsaurin kai, mai sabawa dokokin Allah. To bayan an yi wannan gaba ɗaya, ɗan adam ya yi ta rayuwa a cikin mahaifiyarsa iya lokacin da Allah ya ƙaddara zai fito. Mafi rinjaye wata 9. Wata 9 shine cikar lafiya na aihu da kuma wato kuzari na aihu. Idan mutum ya zarce wata 9, ya yi watanni da yawa a cikin cikin mahaifiya, to zai zamanto abun da yake samu na abinci a cikin mahaifiya lokacin da yake kafin ya kai wannan lokacin sun fi bashi amfani a jikinsa. Idan ya wuce watannin, to sai zamanto kuma yana rasa abun da zai ishe shi, domin ya ƙara watanni akan inda ya dace. Likitoci masu kula da harkan wato ilimi a ɓangaren mata, kamar a ce gynecologist, waɗannan su suka san wa'innan abubuwa sosai, da waɗanda kuma suka san halayen jirajirai da zaman jinjiri a cikin ciki da makamantansu. Bayan mutum ya gama wannan tsawon abun da Allah ya kaddara masa, to shine sai aka karanta ayan da aka karanta yanzu. Allah ce, "Inna hadainahu sabila." An fassara wannan sabila fassara guda biyu. Fassara ta farko, "Inna hadainahu sabila," lalle mu mun shiryar da shi as-sabila, tafarkin fita daga cikin mahaifiyarsa. Sai zamanto dan adam ya bi hanyar da ya kamata ya bi don ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Wannan fassara ta farko kenan. Kamar yadda a lokacin da ɗan adam ya zama daidai sauran fitowa, to Allah subhanahu wataala yakan sa ya setu tun kwanakin da suka zamanto kwanakin aihuwa, an doso aihuwa, ana maganan shiga naƙuda da makamantansu. Don haka kan ɗan adam yake zama setin fitowa, domin fitowa ta kayi shine mafi alkhairi ga rayuwar ɗan adam. Idan ɗan adam ya zamanto ya jirkice, ya zamanto ba kayinsa ne setin hanyar fita ba, to ana samun matsala a yanayi. Don haka yake zamanto Allah subhanahu wataala ya seta shi. Da wuya bai zama hakan ba, sai jifa-jifa wanda aka samu matsala. Nan ma masana ilimin haka da masu aiki a asibiti da sauransu, ko kuma gurin aihuwa a gida, a wanda suke ungozoma, za su yi ta iya ƙoƙarin su ga cewa sun daidaita fitansa ya zama ta inda ya dace. Shine "Inna hadainahu sabila," lalle mu mun shiryar da shi tafarki na fita daga cikin mahaifiyarsa. Suka ce an fassara haka wannan as-sabil din da matsayin cewa hanyar fita daga cikin mahaifiya, domin ana magana ne akan halittan ɗan adam da zamansa a ciki. Amma malamai saura waɗanda suka fi yawa suka ce a'a, "Inna hadainahu sabila," mu mun shiryar da shi tafarkin gaskiya da ƙarya, shine tafarkin ƙwarai da kuma tafarkin da ba na ƙwarai ba. Shine manzanni Allah ya aiko masa a kira shi zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah da tabbatuwa akan daidai. Shi yasa Allah ya cika ayan da cewa "imma shakiran wa imma kafura." Wasu masu fassaran farko suka ce "imma shakiran wa imma kafura," akan godiya bisa ni'imar da Allah ya masa, zama a ciki Allah ya kula da shi, da rayuwarsa Allah ya kula da ita har aka haife shi. To ko dai ya zamanto ya gode wa Allah bisa wannan, ya koma mai biyayya ga Allah, ko kuma ya zamanto ya kafirce, ya zaɓi wani Allah ba Allah ba. Wanda suka ɗau fassara ta biyu kuma, "Inna hadainahu sabila," lalle mu mun shiryar da shi tafarki na ƙwarai, wato tafarkin Allah. Imma shakiran, ko ya zama mai godiya ga ni'imar Allah ya bi tafarki na ƙwarai, wa imma kafura, ko kuma ya bi saɓanin haka, ya kafirce, ya bijire, maimakon godiya ga Allah ya zamanto baya godiya ga Allah. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ce, "Inna a'tadna lil kafirina," lalle mu mun yi tanadi ga kafirai waɗanda suka tabbatu akan kafirci bayan Allah ya halicce su a irin wancan yanayi, amma har aka haife su, har suka girma, suka zaɓi kuma kafirci. To irin waɗannan Allah ce su mun tanada musu salasila, sarƙa na ɗaurewa ranar tashin alƙiyama, wa aghlalan, da mari, wato kamar handcuff wanda ake ɗaure ƙafafuwa a harɗe su a guri ɗaya, wa sa'ira, Da kuma wuta mai tsananin ƙuna, ita ce wutar sa'ir. Waɗanda suka kafirta suka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama da kafirci da rashin bin Allah, bayan ga yadda Allah ya halicci mutum ya bayyana a farkon ayoyin surar, don mutum ya maimakon ya mai da hankali ya bauta wanda ya masa wannan tsari na halitta, ya san cewa ba abun bauta da gaskiya sai shi Allah, amma sai ya kafirce. To Allah ce waɗanda suka kafirce mun tanada musu sarƙa na ɗaurewa, sarƙa ta gidan wuta, sarƙa wacce take da 70 zira'an, wato zira'i 70, taƙa 70 na zira'i, wanda za a rinka ɗaure mutum, ana rataye, ana naɗe shi a ciki, ana naɗe shi a ciki, kuma alhali ita kanta sarƙar ta wuta ne. Misali a sa ƙarfe a wuta, a ce jikin mutum ya taɓa, yana taɓawa zai mele wannan gurin. To haka za a naɗe su da ita, Allah ya kiyaye mu. Sannan aka tanada musu mari wanda zai ɗaure ƙafafuwansu da hannuwansu. Wa sa'ira, sannan kuma a wurga su cikin wuta mai ƙuna, ita ce wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. Amma muminai, Allah ce innal abarara, lallai mutanen ƙwarai. Al abrar su ne masu biyayya ga dokokin Allah. Shi yasa ake cewa bar lil walidain, wato mutum mai biyayya ga iyaye. Idan aka ce mutum barrun ne, wato mai matuƙar biyayya ga iyayensa, mai matuƙar biyayya ga dokokin Allah. Al-abrar jam'insu, wato mai biyayya ga dokokin Allah. Allah ce innal abarara, lalle waɗanda suke biyayya ga dokokin Allah, waɗanda suka zama mutanen ƙwarai, su kam lokacin da aka tanada wa kafirai sarƙa da mari na ɗaurewa, to su kuma al'abrar, mutanen kirki, yashrabuna, suna sha, min ka'sin, daga kofuna, kana mizajuha kafura, daga kofuna wanda gaurayen abun da aka gauraya abun sha ɗin da suke sha a cikin wannan kofunan, kafura shine kafur. Akwai kafur a duniya wanda ake sa shi ko don a wajen ajiye kaya ko don kar ƙwari su shiga ko wani abu. Musamman mutanen da dattijai sun fi amfani da wannan, ba ƙanshin irin kafur na duniya ba. Kafur na aljanna babu abun da ya kai shi ƙanshi a duniya. Babu wani abu mai ƙanshi, ƙanshin daɗi a duniya wanda ya kai kafur na aljanna. Kafur na duniya saboda yana da nau'i na ƙanshi da nau'i na magani da nau'i na kaman zanjabil a cikinsa, ma'ana citta-citta. To shine sai suka da yayi kama da wancan ake so a kira shi ko ake kiransa da kafur, amma na rayuwar duniya. Amma kafur na aljanna babu wani ƙanshi a duniya wanda ya kai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙanshi a jikinsa, asalin ƙanshi banda turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan shafa turare, amma yana da wani ƙanshi da yake fita a jikinsa, wadda wannan ƙanshin babu wani turaren miski ko turare na ud wanda ya kai ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma idan yayi zufa, akan kankari zufan jikinsa, sai a je a zuba a turare don turaren ya zama mai ƙanshi. To duk da ƙanshi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙanshin da Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma shamamtu miskan, ma shamamtu ambaran, ban taɓa shaƙan ƙanshin wani turaren ambar ko turaren miski wanda ya kai ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yana daga cikin irin ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ƙanshin gidan aljanna. Shi yasa kafur waɗanda ake sha abun a gidan aljanna wanda aka gauraya da abun sha, shine in mutum yana sha, a nan duniya akan sa flavor, irin flavor da mutane suke sawa ko kamfanoni suke sawa a abun shan su. Waɗannan flavor ɗin don abun ya ƙara ƙanshi ko ya ƙara daɗin haɗiyewa ko makamantansa. Amma a aljanna abun da ya zamanto flavor na a ruwan shan 'yan aljanna ko kuma abin sha wanda yake cikin kofuna shine kafur, wato kafur na gidan aljanna. Al'abrar wannan shine abun shan su. Allah ya samu samu wannan abun sha.
ويطعمون به مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Al abrar suna shan ruwa wanda mizajuha kafura. To wani irin ruwa ne? Sai Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya ce ainan, wani idon ruwa ne a gidan aljanna wanda bayin Allah suke shan wannan ruwa din, yufajjirunaha tafjira. Tafjir shine suna matso ruwan. Idan mutum ya ɗauka kofi ne na gilas, amma idan ya matsa shi sai kofin ya rinka fidda ruwan, wato suna fito da wato ruwan yana matsuwa, yana fitowa a bakin 'yan aljanna. Wasu malamai suka ce kuma yufajjirunaha tafjira, suna zuƙansa, idan suka sa a bakinsu sai su rinka zuƙa kamar yadda ake shan ruwa. Idan ana shan ruwa ba a son mutum ya buɗe baki ya rinka sha kwal-kwal, zai cutar da shi. Amma idan nono ne, shi kuma in ana sha kwat kwat kwat, shi kuma ya fi ba da fa'ida a jiki. Amma idan ruwa ne, in ana sha kwat kwat kwat, yana cutar da jiki. Saboda haka shan nono da shan ruwa suna da bambanci. To tafjir, shan ruwan gidan aljanna, irin shan ruwan da ake so a yi a duniya kenan. Misali, mutum idan zai sha ruwa, bai kamata ya rinka shan sa kwat kwat yana harbawa da ƙarfi, ko da ko yana jin kishirwa ne lokacin da ya zo ba. Wasu idan suna jin kishirwa, in suka zo, musamman irin 'yan abu na 'yan daura da 'yan ajuzuwan, wani ajuzuwa ne ma, 'yan ƙasa ƙasa ɗin nan. Idan mutum yana jin kishirwa, idan ya zo sai ya yi ta kwankwada, ya ɗauka wai kishirwan da yake so, ko faɗa suke da kishirwan ne, wallahu alam. Amma idan mutum ya sha a hankali har ya ƙoshi, shi ya fi alkhairi, sannan kuma ya fi ba shi fa'ida. To nan ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, ana fassara shi ko su matsa ruwan yana sauka a bakinsu, ko kuma yufajjirunaha tafjira, suna zuƙansa a hankali, tafjiran zuƙa, ma'ana suna zuƙansa a hankali zuƙa. Idan mutum yana zuƙan ruwa, za ga har wani limshe ido yake inda yana cin ƙishirwa. To na gidan aljanna ce yufajjirunaha tafjira, suna zuƙan ruwan, wato suna zuƙansa zuƙa, saboda zuƙa na ni'ima yana shiga jikinsu yadda ya kamata. Haka Allah subhanahu wataala ya sifanta wannan ruwa da al'abrar suke sha. Allah ya samu cikin haka. Yufuna bin nadhri, su al'abrar a rayuwar duniya, yufuna bin nadhri, suna cika alkawarin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji. Idan sun ce in muka yi kaza za mu yi kaza, in na samu kaza zan ba da kaza, in na yi kaza zan yi kaza, yufuna bin nadhri, suna cika alkawarin bakanni da suka yi. Ma'ana, duk abin da mutum ya ce eh lallai zai yi tsakaninsa da Ubangiji, to ya tabbata ya yi iya ƙoƙari ya yi, in ba wata matsala dole dole da ta hana ya yi ba. Kar mutum ya yi alkawari kuma sannan bai cika alkawari ba. Yufuna bin nadhri, in mutum ya ce zai zo, to ya zo. In ya ce ba zai zo ba, eh ba zai zo ba, da gaske ne. In ya ce zai bayar, ya bayar. In ya ce kaza, duk abin da mutum ya faɗa. Haka nan bakanni kuma shi malamai suna da magana a kansa, malaman aƙida, amma Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Kamar misali, mutum ya ce insha Allahu ta'ala, in dai Allah subhanahu wataala ya sa na haddace Alƙur'ani, ran da na yi khatma, to Litinin ɗin da za ta biyo bayan wannan ranan zan yi azumi. Ya yi bakanni kenan, in dai Allah ya sa na haddace Ƙur'ani. Ko kuma a wannan dauran da muke yi, insha Allahu na yi niyan zan haddace izu 10, in ko na haddace izu 10, to zan yi sadakan naira 20. To wannan ta yi alkawari yau. Don haka kar ya zamanto ta haddace izu 10 kuma kullum tana mulmula 20 ɗin a aljihunta ta kasa fitarwa. Sai ta fitar ta baya, saboda ta yi bakanni cewa za ta yi idan Allah ya mata, Allah kuma ya mata. Ko mutum yana cikin wani hali, ko rashin lafiya ko wani abu, ce na yi alkawari in na ji kaina ɗin nan ya yi sauƙi yau, to na yi alkawari insha Allahu ta'ala zan yi sadakan kaza, ko kuma zan yi azumi, ko kuma zan karanta aya kaza, ko kuma sai na yi raka'o'i huɗu insha Allahu ta'ala. To idan mutum ya yi wannan bakanni ɗin, to ya cika. Shine yufuna bin nadhri, suna cika alƙawuran da suka yi tsakaninsu da Allah. In mun samu kaza za mu yi kaza.
Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani ini, kana sharruhu mustatira, wanda sharrin wannan ini din ya kasance mustatiran, mai tsayi, mai tsayi, baya lankwashewa. Tsayin ranar tashin, sharrin ranar tashin alkiyama kenan. Ranar tashin alkiyama, in ana neman sharri, sharri tsantsa, to sharrin ranar tashin alkiyama ga waɗanda suka je da sharri bayi da iyaka. Shine suna cika alkawari, sannan suna jin tsoron wani ini, shine inin tashin alkiyama, wadda wannan inin kana sharruhu mustatira, wanda inin wato sharrinsa mai zobewa ne, ma'ana yana nan ba iyaka, wato mai tsayi ne. Ranar tashin alkiyama akwai wahalan sha'ani. Allah subhanahu wata'ala zai sako rana kusa da mutane, kusa da kayukan mutane, gwargwadon kayin mutane. Mutane suna tafarfasuwa, suna wahala, suna shan zafi, ga ba ruwa, ga tsananin zafi, ga zufa, ba iska tana kewayawa, babu wata iska da take kewayawa tsakanin jama'a balle a samu sauƙi. Sannan ga wutar jahannama ana hangota, ganin wuta kawai bala'i ne. Ana ganin wutar jahannama, musamman waɗanda za su shige ta, jahannama tana jira su zo su shige ta, Allah ya kiyaye mu. To waɗanda suke mutanen kirki, al'abrar, suna aiki na ƙwarai domin tsoron wannan ini ɗin. Allah ka kare mu daga sharrin wannan ini. Wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi. Wana ala hubbihi damirin malamai sun yi fassarori daban-daban. Wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, a bisa son abincin. Su suna son abincin amma suke haƙura su ciyar, saboda Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku riski cikakken lada a gurin Allah ba har sai kun ciyar daga abun da kuke so. Ba wai sai an yi jagwalgwale ya koma can, dama saura awaki ne za su ce a ajewa almajirin nan, a ajewa almajirin nan. A iya irin abincin da za ku ci sai a ɗiba shi kuma wannan nasa ne, sai a sa a kwanonsa a cikin abincin da za ku ci. Ba sai ya zama duk gidan ba wanda zai ci, to shine sai a ce a bashi ba. A'a, wa yut'imuna at'ama, idan shi yana cikin buƙata, in an bashi wancan abun da ba wanda zai ci din ma ba laifi ba ne. Amma mafificiyar sadaka shine ka bawa mutum daga abun da kai ma shi zaka ci. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci ala hubbihi, bisa cewa suna son wannan abincin. Daga cikin irin wanda za ku ci sai kuka ɗiba kuka bawa wanda kuka bawa sadaka, wannan ya fi fifiko. Ba sai ku ce a to ina 'yan kafafuwa, in wanda suka samu damar kaza da ikon Allah, a ce to ina 'yan kafafuwa, wannan kafafuwa irin ƙeƙasassu na ce to ku ajewa ne, ku ajewa ne, kowa ba zai ci kafafuwa ba, sai a ce ajewa ne. A'a, daga cikin tsoka da kuka ci ku yago ko da ƙarami ne, in ma za ku hada da kafafuwan sai ku hada hada wannan tsoka din, za ce ai a ajewa ne, shi ma ya zama mutum, ba ku san waye ba ne, ba ku san matsayinsa ba gurin Allah. Yau shine dan aika a gurin ku, yau shine dan kaza, watakila shine almajiri, shine kaza, amma kila tsakaninsa da Ubangiji sai Allah ya sani. Watakila Allah yana iya azurta ku a gidan saboda wane yana cin abinci a gidan. Kar ku ɗauka dabaran ku ne, wane ɗin nan da Allah ya hore muku ya zama almajiri, ku ɗauke shi ɗan adam, ku ɗauke shi mutum, ku yi masa abun da za ku masa. In za ku ci abinci kuna girmama shi, kar ku rinka masa tsawon da ba gaira ba dalili. A'a, ku masa abun da ya kamata, shi ma mutum ne, ba kuma san matsayinsa a gurin Allah ba. To saboda haka wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a bisa su ma suna son wannan abincin. A cikin abun da kake so ka tsaga, ka ɗan yanki wani abu, kai ma taɓa, ni ma taɓa. Ba wai idan an samo a ɗan abinci mai laushi-laushi na yaran gida ne banda almajirai, a'a, a ciki su ma tsinko musu. In an siyo nama, watakila ana da hali sai aka ɗan sayi irin nama a gurin da ake sai da nama. In aka zo yaran gida sun kewaye, ga almajiri can, in ya zo ba za ka taɓa ganin ya shigo cikin yaran gida an kewaye da shi ba. Ina, in ya zo yana tsaye a can gefe. To sai ku ɗauka daga cikin wani abin ku kai masa, domin shi ma bawan Allah ne, ba kuma san matsayinsa a gurin Allah ba. Saboda haka haka ake so. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, a bisa mutum yana son wannan abincin, shi ma kuma sai ya bayar. Wasu malamai kuma suka ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da abinci ala hubbihi miskinan, a bisa son abincin ya tafi ga miskini. Ma'ana suna son abincin ya tafi ga miskini. Wataƙila da suka yi abinci sai suka ga kawai Yanki kaza kawai na miskini ne. Kamar yadda iyayenmu, ba kamar yanzu ba, iyayen mun san muna yara kawai in dai aka yi abinci to akwai kwanon almajiri, ana ɗiba kawai za a cikin wanda aka ɗiba kowa a gidan to ake, babu kuɗi da yawa da iya suka abuna, saboda kullum in aka yi abinci kawai akwai kwanon almajiri, shikenan kawai. Kuma iyayenmu su suke share gida, babu abuna ba a yi interlocking gidan ba, a'a, ƙura ne, amma iyayenmu su suke sharan gida. Matar gida kaga ta share gidan, duk faɗin gidan ta share da ƙura da kuma in ka shigo gidan kawai tsaf tsaf. Saboda haka sai Allah, mala'iku idan suka ga mata ta tsaftace gida sukan ji daɗin shiga gidan. To amma yanzu ya ce kawai tana kwance a ɗaki da ɗan remote ɗin, "Kin yi sharan ne?" Tana tambaya wai wata ta mata sharan ne, saboda kawai ba ta tsammaci cewa lada ne ake samu ba. Saboda haka kawai ta makale muryarta a can ciki, tana tsammanin wata ta yi shara. To gaskiya aikin lada da yawa da abubuwan da za mu samu da yawa, iyayenmu kan alhamdulillah muna nahsibuhum wa nas'alullah an yaghfira lahum wa lana jami'an. Muna kyautata zato gare su, sun yi abubuwa da yawa. In abun gyara abincin gidan ne, zaka ga su suke yi da jikinsu da sauransu. Amma yanzu gaba ɗaya ba wacce za ta iya yin komai. Dan nika abu nan, blending din abu ma an yi yayin blender fa, to ita blender ma ba za ta iya matsawa ba. Saboda haka kawai tana zaune, in tana da 'ya'ya masu kuzari shikenan kawai, wance ta kira wance, command ne kawai, tana zaune commands yawa. Saboda haka shikenan kawai, wannan tana jira kawai ta ji umarni ya zo, wacce kuma tana jira don da an fara shikenan layi ne, ta san 'ya'yan nata ba ta iya kuskuren layinsu ko abun nan, ta san wacce ta yi kaza, wacce ta yi kaza. Wannan kuma ni'ima ne, amma ba a ce dai a sake jiki. Akwai wani aikin lada wanda in kika yi da kanki kin samu lada. Yau kar ki sake jiki gaba ɗaya. Ai likitoci ma sun ce a rinka exercise. Yau dan wannan motsin da zaki rinka yi, ki dan zagayo, ki dan duba, ana dan abubuwa, ke ma kina samun lada. Amma wata ina, sake jiki kawai take, in ta zauna ta zauna kenan, sai abun da hali yayi. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan, suna ciyar da abinci ala hubbihi miskinan, saboda suna son abincin ya tafi ga miskinai, wa yatiman, da marayu. In an samu hali, wataran ki ji cewa a arzikinki, a wadatar da Allah ya hore miki, ki sayi ko abinci ko shinkafa ko wani abu, ki ce gidan wane da babansu ya rasu a kai wannan gidan. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana ma'a kafilil yatimaini, ma'a kafilil yatimi ka hataini fil janna." Ni da wanda ya taimaki maraya kamar waɗannan yatsu guda biyun a gidan aljanna. Mutum yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin abin da Allah ya hore miki, yanzu ana azumi, lokaci ne na yi wa yara ɗinkin sallah da sauransu. In kin ji inda ko kwamiti suna rabawa, ana cewa a kawo taimako a kai wa marayu ko wani abu makamancin haka, in kin ji irin wannan sai ki ƙoƙari cikin abin da Allah ya hore miki, naira 2,000, naira 1,000, naira 3,000, za ki iya 5,000, za ki iya har 10,000, za ki iya har haurawa da haka. Bayar, ranar tashin alkiyama za ki ga abin da Allah zai. Wani sa'i ki dan tanadi a auni shinkafa, iya abin da Allah ya sa za ki iya yi, a dan hada da siga, a dan hada da dan wani abu, ce a kai gidan wane, babansu ya rasu tun ba yau ba, an bar yara ƙanana. Kowa bai fi ƙarfin ya rasu ya bar yara ƙanana ba, amma Allah ya ɗau wancan, mu kuma an bar mu a raye. To sai mutum ya yi abin da zai yi don ya samu lada. Haka wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Haka nan waɗanda aka tsare su, firsinoni waɗanda ba su yi aika-aika ba, a'a, an tsare su ne kawai saboda wasu dalilai, watakila kafin a gama bincike. To irin waɗannan su ma ana ciyar da su abinci. Ciyar da waɗannan abinci yana daga cikin abubuwan da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma yana ƙara darajar mutane masu wannan aiki. Allah ya ba mu ikon yi. Na'am.
An karanta.
Allah ce lokacin da suka ciyar, su mutanen ƙwarai suna cewa, "Innama nut'imukum liwajhillahi." Mu muna ciyar da ku ne liwajhillahi, don neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma buƙatan sakamako daga gurinku ko waninku. Wala shukura, ba ma buƙatan sai kun zo kuna ta gode mana. A'a.
Wannan yana daga cikin abun da muke da jarrabawa a zamaninmu na yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana ambaton sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, mutane bakwai da Allah zai musu inuwa ranar da ba inuwa sai inuwar Allah, ya ambata daga ciki akwai wa rajulan, da mutumin da tasaddaqa bi yaminihi, yayi sadaka da hannunsa na dama, hatta la ta'lamu shimaluhu, har hagun ɗinsa bata san meye damansa ya ciyar ba. Wannan mutumin yana ƙarƙashin inuwar Allah ranar da ba inuwa sai inuwar Allah. Shine mutumin da zai ciyar da dukiya ko abinci ga waɗanda suke da buƙatan abincin ba tare da yana jiran su gode masa ba. Duk lokacin da mutum ya je ya ciyar yana jiran a gode masa, to ladan ya tafi gurin wannan. Amma shi kuma wanda aka ciyar bai dace ba kuma ya zama bai yi godiya ba. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuna cewa man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum kafa'tumuhu. Wanda duk yayi muku aiki nagari kuka ji daɗi, ko ya turo muku abinci ko ya turo muku kaza, fakafi'uhu, ku yi masa mukafa'a. Kuma wata ran in kun samu dama ku yi masa, in ba ku samu daman haka ba to ku yi masa addu'a. Ku yi masa addu'a har ku ga cewa lallai kun masa mukafa'a ta hanyar addu'a, ma'ana ku gode. Kar mutum ya zama ya baki abu na ƙwarai, ko an turo miki abu gida, sannan kawai baki buga waya ko kika tashi musamman kika je kika gode masa ba. Idan mutum ya turo maka alkhairi, kai kuma sai ka gode masa. La yashkurun nas, la yashkurullah man la yashkurun nas, man la yashkurun nas la yashkurullah. Wanda baya gode wa mutane in sun masa alkhairi ba zai gode wa Allah ba. Shi yasa ba laifi ne a ce an yi wa mutum alkhairi sannan kuma bai gode ba. Ko bashi aka biya ka, ko bashi aka biya ka, in kai godiya alama ce ta alkhairi, balle a bawa mutum kyauta. Amma wasu suna da butulci, suna da hali na butulci, ba su ma iya godiya ba. Mutum ya ɗau abunsa ya je ya bayar, amma mutum kawai sai ya karɓa ya wani zugum hakan nan. Butulci kenan, ba mutumin ƙwarai ba ne. Wanda baya godiya ga alkhairi ba mutumin ƙwarai ba ne, mai hali ne na butulci tattare da shi. Don haka butulci ba alkhairi ba ne. Addinin Musulunci bai yarda da butulci ba. Saboda haka idan an yi miki alkhairi, to ki gode ga wanda ya miki alkhairi. Haka nan ke kuma da zaki alkhairi, kar ki wai alkhairin dole sai don a gode miki. A'a, kina yi ne don neman yardar Allah. Shi kuma wanda aka yi wa, umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gode wa wanda ya masa. Shi kuma wanda ya yi dama ba ya yi don a gode masa ba ne, amma in an gode yakan ji daɗi. Don an gode maka akan alkhairi ka ji daɗi ba laifi ba ne. Yau wannan ƙarfafa gwiwa ne, sannan kuma jin daɗi ne, sannan bushra ajila. Da mutum ka yi masa alkhairi sai ya yi godiya, ya yi addu'an alkhairi, to sai ka ji daɗi. Gobe sai ka ga ka fi son ka yi masa saboda yana godiya ga alkhairi kuma yana addu'an alkhairi. Amma wanda ya karɓa ya yi diɗin, ya yi dunkum da shi, to wannan ko ka sake samu za ka ga gaba ɗaya kana shakkan bashi ma, saboda bai ma san mutunci ba. Wanda ya san mutunci shine ke godiya ga alkhairi. To ba laifi ba ne mutum in an masa godiya ya ji daɗi, amma dai kar ya zama niyyar mutum kuma kwata-kwata kawai wai sai an gode masa. A'a, suna inna ma nut'imukum liwajhillah, mu muna ciyar da ku ne domin neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba wai mun yi ne kacokan don wai mu ciyar, wato mu samu godiya ko sakamako a gurin ku ba. A'a, muna yi ne kawai don neman yardar Allah. Inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce su ‘yan aljanna lokacin da suke duniya idan suna ciyarwa, ko suna aikinsu na ƙwarai, cewa suke: "Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Mu kawai aikin nan da muke yi ba komai yasa muke yi ba, in ma ciyarwa ne, in ma ayyukan ibada ne, in ma salloli ne. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mu kawai muna tsoro ne daga Ubangijinmu yawman, wani ini, inin tashin alkiyama, abusan, inin da yake sa fiska ta turbune, wato ini ne mai sa fiska ta turbune, ta canja. Domin ranar tashin alkiyama wasu fiskoki suna turbunewa saboda abin da suka gani. Allah ya kiyaye mu. Qamtarira, wato wani ini wanda yake sa wato abu ne ya zamanto hankali ya tashi, fiska ta canja, ta turbune, sannan kuma ini mai ban barazana. Muna jin tsoron wannan inin, shi yasa muke aikin da muke yi domin Allah, shi yasa muke ciyarwa da muke ciyarwa domin Allah, muke ba da abin da muke bayarwa domin Allah, ma'ana don tsoron inin tashin alkiyama. Allah ce, "Fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi." Sai Allah ya tserar da su sharrin wannan ini din. Wanda duk ya shiga aljanna, Allah ya tserar da shi daga wannan sharrin ini. Allah ya samu gidan aljanna. Fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi, sai Allah ya tserar da su daga sharrin wannan ini. Walaqahum nadratan wa surura. Allah ya riskar musu da nadratan, wato yarda da annashuwa da jin daɗi. Fiskansu in ka gani, kaga nadra, wato walwala, wa surura, da farin ciki da jin daɗi. In mutum ya shiga aljanna, farin ciki da jin daɗi ne ke rufe shi. Allah ya sa farin ciki da jin daɗi ya rufe mu tare da iyayenmu da zuriyarmu da iyalanmu. Don haka wa nadratan wa surura. Allah ce wa jazahum bima sabaru, sai Allah ya sakanka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a duniya. A duniya sai an yi haƙuri ake bin Allah. A yi haƙuri a tashi a yi sallan asuba, a yi haƙuri a je makaranta a karanta Alƙur'ani, a yi haƙuri a yi ta dagewa. Wani sa'i a yi wa mutum bulala a aji saboda bai kawo hadda ba, amma ya yi haƙuri ya ci gaba da hadda har ya haddace. Wani sa'i a yi wa mutum faɗa saboda ya yi laifi, ya dage ya tsaya. Duk wanda ka ga in malami ya masa faɗa, wai yana zuciya ya daina zuwa makaranta, ba mutumin kirki ba ne, ba safai yake zama mutumin kirki ba. Juriya da jafa'in malami, da kaga malami, da kaga ɗalibi wai ya ja da baya saboda ka masa faɗa, to wannan ajiye shi a ajin 'yan ƙasa kawai, ba mutum ba ne. Sau da yawa ni in irina, in na ma faɗa ka janye na kwana 2, to ba ni ba kai a aji, ba zan yadda ka sake shigowa ajin ba. In dai don na ma faɗa ne akan laifi ka daina zuwa aji, to ba na sake barin ka ka shiga aji, sai dai a canja maka aji, saboda kai ba za mu daidaita ba. To haka ɗabi'a take. In ka ga ɗalibi an masa faɗa don laifi ya janye, wai ma'ana ya barka da karatunka, haka yake tunani, ko kuma ya fasa karatun ya ga abin da zai faru. Wannan ba mutum ba ne. Ko nau'i na riya yana tattare da shi, ko nau'i na munafurci yana tattare da shi. Sau da yawa haka ne. Ba wanda faɗa akan laifi yake damunsa kamar munafiki, sai kuma mai riya, mai yin abu ba don Allah ba. Riya kuma dama tana daga cikin nau'i na munafurci. Saboda haka yawanci ɗalibai, ku zama ɗalibai na gaskiya. In ba ka jure jafa'i wajen neman ilimi ba, ba za ka taɓa zama ɗalibi ba. Ka cire riga a maka bulala, wannan duk an yi shi. Ka yi tafiya da ƙafa, ka sha wahala, malami ya faɗa, wani sa'i ya ƙi karɓan haddan, ya yi menene, duka wannan ka jure. Saboda yanzu ɗalibi ne kai, koyan karatu kake so ka yi, sannan kuma kana so ne ka zama nagartacce nan gaba. To da haka ake juriya, da haka ake samun nasara. Amma in wai mutum shi ya fi ƙarfin a masa faɗa, ko kuma a masa faɗa, yana ga an ci mutuncinsa saboda an masa faɗa, to wannan ba mutum ba ne. Ko dai riya ko dai munafurci, tabbas akwai tattare da shi. Saboda kar ku yadda ku zama cikin haka, ku zamanto masu yi domin Allah, ku zamanto masu juriya. To idan aka jure, shine wajazahum bima sabaru, suka yi haƙuri, Allah yana sakanka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, suka jure, suka tsaya, jannatan, sai Allah ya saka musu da gidan aljanna, wa harira, da tufafin alharir. Tufafin alharir tufafi ne alharir na gidan aljanna, mai yalƙi-yalƙi a jikinsa, sannan kuma mai rashin nauyi, sannan kuma mai laushin wato taɓawa. Tufafin alharir kenan. Alharir a duniya bai halatta maza su sa ba, amma mata za su iya sawa. Amma sau da yawa ma nan babu alharir, kai hatta a Saudiya yanzu a samu pure alharir ɗin yawanci Babu shi sai wanda ake gaurayawa. A duniya bai halatta maza su sa ba, amma a lahira a gidan aljanna tufafi ne na maza a gidan aljanna. Allah ya sa mu sanya shi, Allah ya sa mu gidan aljanna. Muttaki'ina fiha alal ara'iki. Allah ya ce ‘yan aljanna muttaki'ina fiha, suna masu kishingida a cikin gidan aljanna, alal ara'iki, a bisa gadaje. Wannan muttaki'ina malamai sun fassara shi da fassarori daban-daban. Muttaki'ina, suna masu kishingida, shine kishingida irin mutum ya dan karkace a gefe, ba ya kwanta gaba ɗaya ba. Wasu malamai kuma suka ce muttaki'ina ana nufin sun dogara da filullukan aljanna. Akwai namarik, wa namariku masfufa. Namarik su ne namrak, jam'u namrak, shine filulluka na gidan aljanna, ba irin filullukan duniya ba. To suna kwa dogaro da wannan filulluka din, shine muttaki'ina. Wasu malamai kuma suka ce a muttaki'ina shine zama tarabbu'i. Zama tarabbu'i shine mutum ya zauna ya harɗe kafafuwansa haka, irin wannan zama mai harɗe kafafuwa tarabbu'an shine muttaki'ina. Wasu malamai kuma suka ce muttaki'ina shine mutum ya kwanta, shine muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna kwance a ciki, sun kwantar da kafadunsu akan filullukan da yake kwance akan gadajensu, shine muttaki'ina fiha alal ara'iki. Wasu malamai kuma suka ce muttaki'ina shine irin zaman da mutum yake so, bararrajewa kenan. Yau irin bararrajewa, kowa da irin yadda yake jin bararrajewa a gurinsa. Wani ya zauna ya miƙe kafa, shikenan, kafin ka tada shi. Wata idan ta zauna ta baje haka ta miƙe kafa, to shikenan a falonta. In Allah ya taimake da ta riƙe Qur'ani tana karantawa, in ta samu akasi ta riƙe remote. Allah ya kiyaye. Don haka muttaki'ina fiha alal ara'iki, wannan malamai sun fassara shi da ittika a nan yana ɗaukan ma'anan yanda ya fi kowanne jin daɗi, yadda shi ya saba jin daɗinsa a cikin kwanciyarsa ko zamansa ko irin yadda yake so. Alal ara'iki, a bisa gadaje. Arika, arika ita ce katifa wacce take kan gado, arika. Don haka alal ara'ik, a bisa katifu, don katifun yan aljanna katifu ne, ba katifa ƙwaya ɗaya ba. La yarawna fiha shamsan, yan aljanna ba sa ganin rana a cikin aljanna, wala zamharira, kuma ba sa jin zafi da ya wuce gona da iri, kuma ba sa jin sanyi da ya wuce gona da iri. Zamharir shine a ji zafi ya wuce gona da iri har ana buƙatan fanka ko AC, babu wannan a gidan aljanna. Zamharir ko a ji sanyi da ya wuce gona da iri har na buƙatan ɗumi ko bargo, babu shi a gidan aljanna. Daga ran da mutum ya shiga gidan aljanna, yanayin irin yadda jikinsa yake har abada haka ake. Ba zai ji cewa kunna mana fanka, a kunna mana AC, a kai ina bargo, ku rufe wundunan nan, babu wannan a gidan aljanna. Kawai la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa ganin rana a gidan aljanna, wala zamharira, babu dumi wanda ya wuce gona da iri, wala bar, babu sanyi wanda ya wuce gona da iri. Wannan sai gidan aljanna. A duniya duk yadda aka yi, komin tsari, komin kuɗi, komin mulki, in ka shiga wani guri sai ka ji sanyi ya maka yawa, kana buƙatan a kashe AC. Shi ma mai gidan wanda yake mulkin, wani sa'i sai ya ji cewa ko zafi ya masa yawa ko AC sanyi ya masa yawa. Amma gidan aljanna, talakawa a gidan aljanna, amma gidanka ina, an yi maka irin yanayin da ya dace da jikinka, ba sanyi mai yawa, babu zafi mai yawa. Haka Allah subhanahu wataala ya yi. Allah ya samu gidan aljanna. Insha Allah ta'ala in muna raye lokaci na gaba za mu ji ni'imomin gidan aljanna da Allah ya lissafa a wannan sura. Shi yasa duk ranar Juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta ta a sallan asuba a raka'a ta biyu. Don me? Don sahabbai su zabura, su rinka tino ni'imar gidan aljanna, su rinka jin ikon yin aiki na ƙwarai karɓaɓɓe a gurin Allah. Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdaus. Wallahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khairan. Lura da lokaci ya dan abin nan, za a haƙuri da tambayoyi sai mako mai zuwa insha Allah za a karanta domin amsa su. Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ما قسمت في هذه الأيام المباركة من رحمة ومغفرة وعتق من النار فارزقنا منه أوفر الحظ والنصيب. اللهم أعت رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأهلنا وذرياتنا من النار في هذا الشهر المبارك، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتلاواتنا يا رب، وتلاوتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.